Na farko, mu sanar da abin da muka sani tsakani da Allah yake faruwa, domin shugabancin mu ya san ga abin da yake faruwa kuma ya san matakin da zai ɗauka. Na biyu, mu tashi tsaye mu haɗa kan al'umman mu, kowane gari ya kare kanshi, kowane gari ya yi tanadin abin da zai kare kanshi. Ku yi gidauniya, ku sai makamai, ku riƙe domin kariyar garuruwanku. Kuma in kun saya kun yi tanadin nan, ku bari duk wanda yake nan ya san kun yi tanadin nan, domin sanin kuna da makami zai sa wani ya shakka su a garin ku. Amma bai halatta ba ga musulmi mu zauna kara zube, wani ya zayo ta bayan gida ya kama matanmu, ya kama 'ya'yanmu, ya karɓe dukiyarmu, muna tsaye muna kallon shi. Addininmu ya tanadi ga wannan kuma ya horar da mu. Wajibi ne kowane gidan musulmi za akwai makami. Kuma mu zan tsaye muke ba kwance ba, da shirin na cewa duk wanda ya kawo ya afka mana domin ya ɗauki rayuwarmu ko ɗauki rayuwar iyalinmu ko ya ci zarafinsu, za mu kare su da dukkan abin da Allah ya hore mana in ta kama da rayuwarmu. Wannan ibada ce yin haka. Amma a yi kuwa waje, mai gari ya sheƙa da gudu, kowa ya bi shi, bai yi kama da mu ba. Eh? Ba wai don tsoro ba, don ba ku yi tanadi ba ne. In kun yi tanadi kuna da makamin za ku fuskance su. Na yi imani ba wanda zai gudu ya bar gidan shi. Ko matan shi da ƴaƴan shi, yaran shi su gane shi gobe da safe an tashi ya dawo da cikin daji. A ce shi a gaba ana bi a guje domin wani namiji ya zo gidan shi. Wannan bai dace ba. Ku yi tanadi, tara abin da za ku iya tarawa, ku sai makamai. Makaman nan ba mu ce ku yi amfani da shi don ku yi ta'addanci ba, a'a, domin ku kare kanku. Hukuma abin ya yi mata yawa, ya yi mata yawa. Mu ce ku kare gidajenku, ku kange inda kuke zaune da dukiyarku. Wanda ya kawo muku farmaki, ku kare kanku. Kariyar kai ba laifi ba ne. In an kashe mutum ta wannan halin ta hanya, kai da haka in an kashe ka kuma akwai tanadin da Allah ya maka. Kowane musulmi ya san da wannan. Haka ba dalili ba ne mu zauna bayan addininmu da manzonmu sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu tare mu kare a cikin gidajen. Idan mu zauna gida ba mu da komai na kariyar kai. Ga kuma yanayi ya zo ya girshe mu wanda yake an maida rayuwa kamar ta kyashi. Allah ya sauwaƙa. Ban ce ku yi banga ku kama yawo kuna farauta wasu wani jinsi na al'umman mu nan ba. A arewa abubuwan nan sun ɓaci. Dukkan abin da ke faruwa daga bayan nan, ni nawa calculation shine ramuwa ce ake ta na abubuwan da suka riga suka faru. Ina kira ga shugabanci na wannan wuraren, tashi tsaye ku ga yadda za ku yi ku jawo kan hankalin mutane a daina wa'innan abubuwan. Aka ce ramuwa ba ta ƙarewa. Don duk wanda aka kashe kuma wanda aka kashe ma shi kuma zai ci sai ya rama. Akwai ɓarayi har yanzu, amma Lakurawa gwargwadon hali muna tsammanin sun wuce daga nan, ba sa ƙasar nan. Abin da suka bari ne baya, kuma abin da muka ta ji ma tsoro na cewa in sun tafi me zai faru cikin ƙasar nan. Waɗanda suka ba su goyon baya, wanda aka sani ya za a zauna tare da su. Sannan wasu wane ne za su sa rigar su su maye su tabbatar na cewa al'amarin nan bai ƙare cikin ƙasar nan ba. A sa idanu, a sa kunne, abin da aka ji a sanar da hukuma. Allah zai yi muna hisabi kan abin da muka sani da abin da muke iyawa cikin wannan al'amari. Ba zai ƙyale mu haka nan ba. Ya ba mu matsayi na mu kira a zo, mu yi magana a bi, sannan muna gani ana fasadi cikin ƙasa mu ce ba za mu yi komai ba, mu yi tsammanin na cewa zai ƙyale mu. Kowane mu guda guda sai ya faɗi wannan lokacin abin da ya gaban Ubangijin shi. Wanda ya san mai ya zauna da shi da wanda ke yi nan duk ɗai. Wanda ya sani ya ɗauki matakin da ke iyawa cikin dama uku da aka bamu, alhamdulillah, Allah ya sani. Matsayinka na basarake na cewa ka ƙi abu da zuciya bai zo gare ka ba. Matsayinka ya hurce kai wannan. Mun yadda ba ka iya ɗauka hannu ka yi, amma kana da baki wanda za ka yi magana, ka sa hannu domin a gyara. Ko da saman gare ka ne, in ka faɗa wanda ke gare ka gaba gare ka na cewa kaza kaza da wane da wane ba ai wani abu ba, kai ka kare kanka wurin Ubangiji. Bar shi wannan shugaban da abin da ka ba da abin da yake gaba gare shi. Allah ne ya san yadda za shi da shi. Saboda haka nan wajibi ne gare mu guda gudan mu mu jagoranci, mu ƙoƙari mu kare ƙasar mu, mu jagoranci mu sanar da hukuma abin da yake faruwa inda muka sani domin a yi wani abu. Wanda ya bar wannan da shi da wanda yake yi duk ɗai. Shi da wanda ya sani duk. Allah shi kare, Allah shi tabbatar da alheri, Allah shi mana jagora.